Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi. Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa, duba halin rayuwa,
Matar Abbas Matar Abbas
tana yin murmushi, ita ba ta yin
Matar Abbas
Ya naga kuna kwalliya?
A ya ba zan kwalliya ba, ina namiji. Kwalliya ai ta zama dole.
Ina za ka?
Ina ruwanki da inda zani? In na gaya miki inda zan je, ranki ɓaci zai.
To faɗi mana, ina jin ka, faɗi abin da yake ran naka.
Kai.
Ina jin ka.
Sarki. Na ma daular nan da Ladidi ake cinta. Ladidi yarinya mai kyau, mai iya soyayya. Doguwa ga idanuwa ga taɓa fulatana. Ba ta soshe-soshe, ba ta mun shari.
Ladidi. To bakin kai sare ɗanyen kashi, Ladidi Allah ba zai bata wannan daular ba.
Ai, bari in gaya miki Badariya, ni mijin mace huɗu ne. Kuma wallahi tunda aka yi inna kishiya, wallahi sai na rama mata. Sai na yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai na auri mace huɗu kuma baki saki hana ni ba.
Ka auri duka matan duniyan nan. Ka aure su duka gaba ɗaya.
Ki ji ki sani, ni bayan Ladidi ma sai na ƙaro mace biyu domin ni mijin mace huɗu ne. Haka addinin Musulunci, addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai na yi huɗu cif. Bari in gaya miki. Yanzu turaren da kawo kin feshe shi, inda ake turare shi haka ake a fesa gentle, bai yawa ba, bai yi kaɗan ba, ba za ka takura wani ba, amma cikin kwana 4 kin feshe turare.
Naga ka tafi.
Dakta kamar ɗan uwana yake. Tun bayan rabuwata da mijina, shi yake ɗaukar ɗawainiyata kuma yake ɗora ni a hanya. Shi ya sa na ɗauke shi tamkar uba.
Gaskiya ne. Dakta ya kasance aminina, abokina tsawon shekaru da dama. Shi yasa da ya gaya mun ɗin ni ma na amince. To amma wani hanzari ba gudu ba. Ina so ki ɗau wani sharaɗi guda ɗaya. Na ki kiyaye ɓacin ran duk abin da zai kawo mun tashin hankali ko fitina a cikin gida. Musamman ma akan mahaifiyata da kuma matata Salma. Domin duk abin da zai kawo mun fitina a cikin gidana ba na son sa. Ni kaina matsayinsa ya sa na amince da uzurin da ya zo min da shi. Dan lokacin da ya gaya sai da na ce i bani dama in yi shawara. Sai na ga aminci na da shi Ya kai munzalin da ba zai taɓa kawo abin da zai tayar min da hankali ba. Shi yasa na amince da zuwanki. To ba wani abu. Yanzu mu je mu fara gabatar da ke a gurin inna.
To na gode.
Insha Allah.
Matar Abbas wa ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa.
To gaya min me yake faruwa?
Abbas, dama kana ƙoƙarin shigo da mai aiki ne zamantakewar mu saboda a dinga cin mun mutunci?
Wani irin cin mutunci kuma, Salma?
Ya za ka kawo matashiyan yarinyar nan ka ce ita ce za ta ringa dafa abinci?
Salma kenan, saboda abin da ta iya kenan dafa abinci, shine dalilin da yasa na kawo ta.
Me yasa ba za ka kawo wanda shekarunta suka ja ba? Gaskiya ka bata haƙuri kawai ka kawo wata.
Wallahi Salma, 'yan kwanakin nan gaba ɗaya na fahimci rikici kike ji.
Babu maganar rikici, kawai gaskiya nake faɗa maka.
Salma kenan. Salma, na riga na gabatar da ita a gaban inna, kuma inna ta yarda da ita. Yanzu ta ya kike ganin zan koma in janye wannan gabatarwar da ne mata a gaban inna?
Ok, wannan shine alƙawarin da ka ɗauka mu?
To kawo mai dafa abinci yana ɗaya daga cikin alƙawari?
Ok, haka ne ko?
Ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar.
Ita dai duniya lallai sai ka dage, amma buɗe.
Dan Allah Badariya, abin da nake so da ke. Zan fita yanzu, unguwa zan je. Dan Allah ki kula da inna yadda ya kamata.
To.
Dukkan abin da nake mata ki yi mata.
To.
Kar ki matsa daga inda take.
To.
Ni mijinki ne. In na faɗa miki ki ji. In abin da na faɗa miki ka kuskure shi to akwai matsala. Ranar alkiyama za ki tashi fuskar ki ta juya bayan ki.
A'a, zan bi.
Yawwa, da abin da mijinka ya gaya maka ce to tunda dai ba hanya na bi da ke ta hanyar da ba daidai ba. In na bi uwarki na bi uwata. In kika bi uwata kin bi uwarki.
To. Haka ne.
Yawwa. Bin na gaba bin Allah. Unguwa zan je.
To.
Zan je ofishin wani mutum.
To a da lafiya.
Allah isa an ce yana ba da taimako sosai, amma dai ba wai zan tafi kai tsaye in nemi taimakon ba.
Allah ya tsare.
Gurin Abdulhamid zan je.
Ka to mana da nama.
Ai mai ya ciki. Ɗayan ba nama ba za ki shi isa aka saurin asiri za a yi miki wannan yarinyar jefe ki za su yi da nama.
Haba Mudi, kai ne Mudi. Haba Mudi, kai ne ita bin sannu. Mudi, Mudi, Mudi. Ita dai duniya budurwar wawa take. Ita dai duniya lallai sai ka dage. Amma Mudi kai baka duba ba. Amma Mudi kai baka hanga ba. Kulla wancan, juya wancan, haɗa wancan. Jefa wancan, make wancan, doke wancan. Amma ka san da akwai gaba sannu. Mudi, kai kai Mudi, tafi sannu, taka sannu.
A'a, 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 mai kyau, kyakkyawa. Masha Allah, tabarakallah. Dama tun ɗazu na fito kawai nake son na ga ina zan ido biyu da ke.
To.
Idanuwa na da buƙatar su sa ki a cikin shiga cikin idanuwa na. Wannan hasken da wannan farin da wannan kyan. Da karan da na kyalla na ganki a cikin gidan nan ba ni da wani buri da jin daɗi da annashuwa in ga kin zo gidan nan na zo na ido huɗu da ke saboda kyanki. Mai kyau.
Halima ai kana ban dariya. Amma wai dan Allah ya sunanka ne?
Sunana babban suna ne, gandame mai ƙatoto, jabgege, sunana Mudi. A mafi akasari an fi kira na da Cinyedu.
To, Cinyedu kuma?
Kin san abin da yasa ake gaya min Cinyedu? Ai.
Ai ni a rayuwata duk abin da na tunkara sai na samu nasara. Duk abin da na sa a gaba zan yi sai fa na cimma burina. Kin ga misali yanzu idan na ce ina son ki ko, sai na same ki tamkar ruwan da zan sha. Shi yasa ke kira na cinye ni.
Ni kuwa ya alaƙar mai nan gidan take da matar gidan nan? Abbas da matar shi nake nufi.
Alaƙar Abbas? Ai soyayya ce mai ƙarfi, so da ƙauna ne da aminci tsakaninsu. Amma dawowar mu cikin gidan nan sai muka gane cewa ta shanye shi, ta mishi asiri sai yadda ta yi da shi. Ba wanda yake da daraja da ƙima a idanunsa in ba ita ba. To wannan abin da muka gano da sannu za ki ji me zai faru. Ana nan ana nan za ki gabata gidan nan.
Kai kuma tsakaninka da ita fa?
Ni ai ba na ƙaunarta, ba na son ta, ba na son mai son ta. Zan iya da zan samu bindiga, zan iya ɗaukan bindiga in harbe ta.
Bindiga?
Ƙwarai kuwa.
Kai, amma ƙiyayyarka da ita ta kai inna na ha.
Ba ki ga da na zo ba ina murmushi ina dariya kina yin zancen ta na ji raina ya ɓaci. Amma ki kwantar da hankalinki, za ki ga abin da zai faru. Zainab kina ji akwai wani muhimmin abu da nake so in gaya miki saboda ina da manufa. Ina son mu dinga zama muna tattaunawa muna fira ina gaya miki wasu abubuwan da baki san su ba. Ni ma za ki gaya abin da ban san su ba. Amma fa ina da manufa.
Manufa kuma? To, yanzu dai kaga ina aiki sai dai wani lokaci.
Dama yanzu yanzu ai sai Allah. Ko in zo miki aikin?
Na gode. Tafi kawai.
Haba Mudi kai ne ita fi sannu. Mudi, Mudi, Mudi. Ita dai duniya budurwar wawa take. Ita dai duniya lallai sai ka dage. Amma Mudi kai baka duba ba. Amma Mudi kai baka hanga ba. Kulla wancan, juya wancan.
Ba ƙauye, wai shi nan ƙanin mai gida.
Wallahi. Ok, na shigo gida yanzu amma idan na fito zan kira ka sai mu haɗu da kai ko? Insha Allah. Na gode. Malama Zainab. Ya gida?
Lafiya lau.
Ba dai har tafiya ba.
Tafiya zan yi.
Mutum yanzu? To bari in baki sai ki ƙara kuɗin mota ko?
A'a, ka bar shi.
Ai ba, kin san dai ai ba a mai da hannun kyauta baya.
Ina da kuɗin mota.
Ba komai, ki karɓa.
To na gode.
Masha Allah.
Na gode.
Ya kika ga yanayin gidan babu matsala ko?
Ba matsala, sai dai matarka kamar ta ɗan damu.
Zainab kenan, kada ki damu. Wannan matsala ce da ta shafi cikin gida, ba a kanki ta damu ba.
To shi kenan.
Na za ki ta nan kuma?
Zan je, zan je.
Dakata da Allah. Na shaye miki kashedi akan cewa nan ɓangaren mu ne. Inna tana can, komai naku yana can. Me yasa za ku dinga zuwa nan? Eh? Musamman ke ma, haka kwanakin baya sai da na miki kashedi. Amma ba kwa ji. To jiki da Allah.
Sai ka ce masu ƙwaƙwalwar kifi ko tumakai dai in aka gaya musu abu suna ɗauka.
Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Salma, wannan abun fa bai kai nake zubar da hawayenki ba, ko kuma ki ɗora kanki damuwa.
Ganin ka ko?
Salma, wannan shine gaskiya.
Kana cewa na canza, bayan kuma kai ne ka canza, kana mun ba daidai ba. Kana mun ba daidai ba, amma kuma sai ka nuna kaman ba kai komai.
Salma, menene ne ba daidai ba?
Ka duba ka ga har yanzu fa da kake mun magana fa ba daidai ba ne. Sai nake ganin kamar wani Abbas ɗin ne daban wanda ba nawa ba.
Kamar yaya, Salma?
A zahirin gaskiya Abbas ɗina da na sani yana mun magana a sanyaye. Amma ka duba ka ga yadda kake mun magana a tsatsaye, sai ka ce ba kai ba. Kamalarsa yana sa ni farin ciki, murmushinsa kuma yana yaye min damuwa, kuma sannan yana gudun ɓacin raina a koyaushe. Abbas ɗin yanzu zai iya gaya min magana kowace iri ne idan ta fito bakinsa. Yana yin komai ba tare da ya yi nazarin wani irin hali zan shiga ba. Shi ya sa ka shigo da yarinyar nan Zainab rayuwarmu a matsayin 'yar aiki?
Salma, ni da ke duka sai mun yi haƙuri a wannan lokacin. Za ki ga kamar na canza a zahiri, amma a baɗini Salma, wallahi ban canza ba. Yadda nake kallon Zainab, ina ganin ta ne tamkar tsohuwa 'yar shekara 50 a idona da kuma zuciyata.
To amma me yasa baka samo tsohuwa ba? Ka zo da yarinyar nan.
Na yi lalibe domin in samu tsohuwar, amma sai na rasa tsohuwar da za ta iya operating ɗin kayan da ke kicin ɗinmu.
Ka ji ai, ni dama na san akwai wani abu a zuciyarku. Akwai abin da kuka shirya kai da abokinka Dr. Kabir. Kuma duk wani motsinka ina lura da shi, saboda yawan kallon da kake mata.
Na ga alamar har yanzu baki yarda da ni ba.
Na yarda da kai, amma gaba ɗaya yarinyar nan bai yarda da ita ba. Kuma sannan ina da nawa dalilan da yasa har na faɗa maka haka.
Allah sarki Salma, wallahi ita take kallon ma, ni ban ma san tana yi ba. Kin san yanzu inna ba za ta yadda ba. Tunda kina gani yadda yarinyar ta shiga ranta, tana ganin tana taimaka mata, babu yadda za a yi yanzu ta bari yarinyar nan ta bar gidan. Ki yi haƙuri Salma. Duk abin da kike tunani akan Zainab a zuciyarki, a tsakanina da ita ki cire shi. Insha Allah na miki alƙawarin ba zan baki kunya ba.
Wa ya sake a damuwa, Matar Abbas, duba halin rayuwa, Matar Abbas, ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Ina yini?
Ya gida? Ce ko dai ba wata matsala.
Ba matsala.
Inda wata matsala ne za ki samu ki ga kai tsaye. Babu abin da zan iya ce miki, sai dai in ce miki na gode.
Wani shin ba ni na haife ka ba ne?
Ke kika haife ni mana.
Yanzu saboda Allah ina matsayin uwarka a cikin gidan nan. Wai har ka shiga ka fito ka je ka kawo lemanka da ɗan ayabarka ka wuce sama gurin matarka da 'ya'yanka.
Ni a wajena a matsayina bata wuce 'yar aiki ba.
Matan nan ƙaunarki ne kwata-kwata ba ta yi.
Abbas, ka yi kuskure.
Kuma son zuciya ya shigo.
Matar Abbas.
Matar Abbas. Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri.
Baki kuka a gidan ubanki ba, sai a gidan miji zaki zo ya sa ki kuka?
Abbas, mecece duniya?
Matar Abbas. Abbas.
Ashe ba ka da hankali? Ni idan ka kalle ni, ka ga na yi kalan irin matan nan da zaka tare a titi kana wa maganganun banza?
Wani jiya yana tafiya yayi nan yayi nan, yau ɗin nan kafarsa babu, ba zai iya taka ba.
Matar Abbas, cin amana da kutun gwila, kaka gida da kuma zagon ƙasa. Makirci ne da kuma jari hujja.
Over to you, MD. As you know, that company baya doke risk.
Ni fa ba ruwana, ranka ya daɗe. An yi deal ne da wani kamfani mai suna Mai Kunkile Investment.
Kamfanin na Alhaji Tukur Ibrahim ne, Honorable Commissioner of Finance, Zamfara State.
Matar Abbas. Shiryawa Muhammad Salisu, ɗaukar nauyin Tauraruwa TV Shakallo, labari da ba da umarnin shirin Mu'azzam Idiyari. Matar Abbas.
Matar Abbas.
Zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare, maimacin shirin ranar Lahadi ƙarfe 3 na yamma da kuma ranar Laraba ƙarfe 9 na safe a tashar Tauraruwa TV Shakallo.
Annur Islamic Medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna godiya.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugabar cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center. Cibiyar da kuka santa da shahara wajen tallata wani ingantaccen magani wanda ke magance matsala na cututtukan da ke damun mutane na al'aura. Kama daga mutanen da suka aikata istimna'i wato masturbation, wasa da al'aura domin biyan buƙata da hannu, matsalar da ke haifar da kankancewar zakari ta ɗa namiji ko ƙarancin ruwan mani, ko kuma matsala ta rashin aihuwa wato total infertility, ko matsala na rashin kuzari, ko kuma matsala na saurin inzali yayin tarawa da iyali. A lokacin da kake aikata istimna'i, cututtuka da yawa suna hawa kan al'aurarka, wanda hakan zai haddasa maka matsaloli da yawa. Ga 'ya'ya matan da suke aikatawa su ma hakan na haifar musu da cututtuka iri daban-daban. Muna magance wannan matsala na istimna'i ne tare da maganin da muke kira masturbation cleanser, wanda wannan magani mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne, ita take da hakkin mallaka na wannan magani. Wannan shine prostate cleanser wanda ke magance diddatin da prostate ɗinka yayi ko ya tsuke ko ka samu enlarge, wannan maganin yana magance shi. Sannan muna da mini prostate cleanser, wannan yana magance dukkanin wani datti da rariyar marena ta yi sakamakon aikata istimna'i, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Wannan kuma na infection ne wanda muke kira multifunctional infection cleanser, shi ma yana cikin masturbation cleanser kit. Wannan kuma sperm booster ne, idan maniyinka ya samu matsala sakamakon aikata istimna'i zaka iya amfani da wannan. Waɗannan kuma ana amfani da su ne ga masu matsala na raunin gaba ko saurin inzali da istimna'i ya haddasa maka kai, ko ma ba istimna'i ne ya haddasa maka ba, ana iya amfani da su. Wannan kuma cream ne na magance matsala na kankancewar gaba, ana shafawa ne a al'aura tsawon sati ɗaya, shi ma ake amfani da shi. Muna da sabon ofis da muka buɗe a nan ƙasar Kamaru, a nan Kanshima Debotic, sai kuma Kumasi a nan Ababun nan Batu gidan Sarkin Aski, sai birnin Accra inda muke nan yamma da gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa, sai kuma cikin birnin Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station nan bayan Fish Market, kafin ka ƙarasa police station na Life Camp, muna nan a Decent Shelter Plaza hawa na 4, ofis mai lamba 36, a nan muke.
Yanzu in na saki ce kin warke don a tattara mu koma ƙauye.
Wa ya gaya maka? Ai ba yanzu ba.
To
Sai na daɗa jin sauƙi sosai.
nan da 'yan shekaru mu haɗa ma da ƙauye, mu bar ƙauye har abada.
A to, muna nan. Muna nan da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina?
Na'am.
Kuna zaune?
Yawwa.
Barka da rana.
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Ya ƙarin ƙarfin jiki.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Kin ga kayan abinci an kawo ko?
Na gani.
Ya dama abin da na zo in tambaye ki kenan.
To amma ba za su isa ba fa.
Ina ai ba cewa ni ba za a ƙaro ba. Wannan dai na kawo ne saboda kin ce a kawo kina son sa da gaggawa. Ba ma ni na je kasuwa ba, turawa ne.
To.
Insha Allah. Zan fita ne na ce bari in zo in baki kuɗin da za ku yi cefane
To.
kafin na dawo.
Me wannan? Wannan ne za su isa cefane? Kai kanka ka san wannan kuɗin ba za su ishe ni cefane ba. Baki nawa? Hmm?
Ki haƙuri inna. Ba cewa ne wannan na baku ne ku yi cefane kafin na dawo ba, wai su ne kuɗin da za ku yi ta cefane da su har kayan abincin ku su ƙare ba. Ki yi haƙuri. Wannan fa bayarwa ne na ce a fara cefane. Tunda ina nan ina in suka ƙare su ma ai sai a ƙaro kina.
Yanzu kana ga wannan za su yi cefane? To ka gani?
Ba ni da kashi a jikina ne, shi yasa ke gana baki haka.
Me kashi kuma?
Ma'ana babu kuɗin a jikina, amma idan na fita na dawo sai in ƙara miki.
To.
Eh, wannan baku ne dai ku riƙe saboda kar in fita in baku ba kuɗin cefanen ko za ku nema.
Da.
Ki haƙuri. Ni zan fita.
Da lafiya.
Na gode.
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Ka gani fa.
Inna, kin ga wannan kuɗin?
Mm. Mm.
Ya za ki haifi ɗa a cikin ki idan ga ba matarsa kuɗin cefane 150,000, 120,000, ya zo ya haɗa ki da 5,000.
Mm.
Ke wannan anya Badariya ba ki zama munafuka ba, ba kya bayan matar gidan nan. Kafa ta zan kwashe magana tana gaya miki. Ke ba za ta ce komai ba duk magana da ake.
To ni me zan ce?
Ita dai duniya lallai sai ka dage, amma buɗe kai baka duba ba.
Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa.
Ina kwana, Anti Salma?
Lafiya, dama ina neman ki. Ina son duk abin da ya shige miki duhu a gidan nan ni zaki tambaya ba wani ba. Kin gane ko? Saboda na ga take-take ki kina nema ki wuce gona da iri.
Na yi wani abu ne, Anti Salma? In na yi wani abu ki yi haƙuri.
Ni ban ce kin yi laifi ba, amma ina son ki tsaya iya hurumin ki. Wai ma tukunna aiki kika zo yi ne ko kwalliya?
To dan Allah. To dan Allah, Anti Salma, ki yi.
Mama, kin ga har na dawo ko?
Mm. Na ka dawo.
Masha Allah. Kuɗin cefanen ne da kuka kika ce yayi kaɗan.
To.
Shine na ce bari in zo sai in baki 50,000, na san dai zai isa ko?
Haba yaya, wani irin 50,000?
To wancan 5,000 ɗin da ya bayar ba ta ƙare ba ne?
Ko man kuli-kuli ta siya miki?
Ba kaji ka je zuwa mun ba, kaji guda biyu aka ce kowane guda ɗaya 3,000, da kyar suka sayar maka guda biyun ma 5,000.
Da yanzu ma dan hankalin ke tashi nake ce na ciyo miki bashi, amma sai an cika musu 1,000.
To ka gani?
Kai me yasa baka da hankali?
To akan da uwa da ya gani na yi, in ka fito sai ka fito da irin wannan biyar a jaka, sai ga ka ba matarka tana dariya kana dariya. Amma nan ka zo za ka raba ranka ɓace.
To bani ba na gama ba, ai na yi mai wuyar tunda na haifo shi. Ai na haifo shi, na yi mai wuyar ai.
Ya kamata ka bata duka.
Inna, inna. Yanzu 50,000 ɗin ba za ta yi ba. Ɗazu na ba da 5,000 an ce ba za ta yi ba. Na ce ga 50,000.
To an ce nema. Na ce an ce nema.
Allah baki.
Na ce an ce nema.
Allah ya
To kar ka ƙara ba mu kuɗinka, ka je ka riƙe.
In karɓi mama, ya haƙuri, ai albarka yake yi ma, karɓi. Ka to in ajiye miki. Allah ya saka. Allah ya biya ma buƙatarka.
Bari in koma.
To sai ka dawo, an gode.
Allah ya saka.
A gaida 'yar gwal.
Kai, mama sun ma asiri ba. Allah ya sa ba na makabarta suka yi ba.
Zainab, kin canza, da ba haka muke ba. A da duk lokacin da abin shige miki duhu, ko kike cikin damuwa, ba ki da abokin shawara da ya wuce ni. Amma tunda kika canza environment, komai ya canza. Hasali ma in na kira wanki ba kya ɗauka. Idan wani abu na miki, ki gaya min sai in gyara.
Suleiman kenan. Ni babu wani canji daga gare ni. Kawai dai abubuwa ne sun yi min yawa. Kaga da karatu nake yi Juma'a, Asabar da kuma Lahadi part time. Sauran ranakun kuma free nake. To yanzu kuma kaga ina da girke-girke, abubuwa sun yi min yawa. Bayan haka ba wata matsala.
Zainab, baki san wani rashin lokacin da kike bani zai iya datse alaƙar mu ba? In kuwa hakan ya faru, ban san yadda zuciya za ta shiga ba.
Suleiman, ya kamata mu riƙa bin komai a hankali fa, saboda ba mu san me Allah zai yi gaba ba. Idan Allah ya ƙaddara za mu yi aure da kai falillahi alhamdu. Idan kuma bai ƙaddara ba, to mu bi komai a hankali. Yanzu kaga Suleiman, aiki na ciki na jira na. Idan na samu time, zan kira ka sai mu yi magana, mu yi da waya.
Jafar, zo. Sauko. Je ka kira min antinka Badariya.
To mommy.
Yi sauri.
To, ai yadda za a yi kenan.
Wallahi mama. Abinda za a yi kenan?
Amma alaikum salam.
Alaikum salamu Salim.
To,
To,
wa aiko ka?
to zo ka zauna a nan.
Anti Zainab ce ta aiko ka?
Yau ma ba ku je makaranta ba yau? To maza tashi ka je.
Mudi, kai kai mudi, tafi sannu, taka sannu.
Yanzu magana da muka fara. Ka san muka tsaya magana yanzu a idonsa sai ya je ya faɗa.
Yanzu ai yana da hankalin da za mu faɗi magana.
La ila rabu da yaro.
Na wuni Hajiya.
Lafiya ƙalau Badariya, tashi mana. Ga kayan nan, ki gwada ki ga ko sun miki. So ɗaya na saka su amma sun min kaɗan ne.
To Hajiya, na gode.
Na san za su miki.
Na gode Hajiya. Na gode Hajiya.
Kulla wancan, juya wancan, haɗa wancan, jefa wancan, make wancan, doke wancan.
Da gaske kake yi cewa wannan Badariya ta koma gurin wannan muguwa azzalumar yarinyar nan?
In na zan miki ƙarya ne, ai ba zan taɓa miki ƙarya ba. Kuma in kin duba matata ce ai, na kuma gaya miki gaskiya saboda ba da wanda ya fi ki. Abin da yake so shi nake so. Amma wannan yarinya Badariya ban san ba ta da mutunci ba sai yanzu. Kin ga ko? Kin ga? Ta bana bata a tamfa.
Sani ina.
Wai tukuna daga ina kike?
Daga munafunci da gulma da kinibibi.
Ya?
Ka kina ka bi wani.
Dama na je ne in ga jikin yaron ta Salim.
Kin je kin ga jikin yaron ta Salim. Ko? Wake ce uwar Salim ɗin nan ne ko ni ce? Ko kasa. Ya? Wato munafincin nan naki kin fara ko Badariya? Da Allah ki bani guri miki firkiki abin nan munafukan banza munafukan wofi. Allah sai kin koma ƙauye.
Ai haƙuri inna.
Da Allah na ki da haƙurin.
Ta ci ta gani.
Fata fata da ke yanzu a gurin nan.
Ai da taura mai da tan hula.
Allah dube ta tsime tsime da ita, yi makafin da ya tsinka garaya.
Tsawon mashi kashe macijin sari kanoke. A duniya munafuka saboda an fara bata kwancan wannan din ta
Mara kunya fitsararriya. Sun ga ƙasar shi a tusar ta gama ta miƙo miki.
sai ka ce mayya ta sha a shayi da madara.
Kana ji ko? Ba wasa fa za mu yi mata ba sai an yi da gaske fa wannan yarinya fa.
Ai in na kwantar da hankalinki kore ta zan.
Ta.
Lagaran kore ta da ko ladidi.
Gaskiya idan bata daina ba kanka ta tafi gida ta koma ƙauye. Ta je can ta huta ko baka sake ta ba ta je can ta huta.
A gara sauke mata ta bata miki gara sauke mata tunda ita bata jin magana.
Amma ka san da akwai gaba sannu.
Allah cika mun guri na duk abin da zan zo da shi.
Mudi,
Allah Allah.
Zainabu Abu tagwayen suna. Tsaya ta haka mai magana masabida kin san kamarorin gidan nan ba na sa a riƙa lekuwa duk inda nan tsaya da ke ina so in ga inda babu kyamara inda ba za a riƙa ganin ba kin san komai na da sirri.
Lafiya?
A'a, o Zainab, kan maganan nan ne dai da muka yi da ke.
Kunyan me kuma?
Wallahi ma kunya nake ji.
Kunya.
Wallahi kin san ya kasance min idan na zauna ina bacci ke nake gani a bacci. Ko me nake yi tunani na da duk wani abu da nake a cikin rayuwata ya koma kawai ke nake gani.
To fa, yi min gwari-gwari.
A'a, abin da nake nufi shine ina son mu kulla alaka wacce za ta zama dindindin har ki koma ga Allah in koma ga Allah. Kyakkyawar alaka. Kin ganna fa, ki kalle ni sosai ki ga na haɗu fa. Na haɗu. Kin ga yadda nake duk wanda ta ganni ta san cewa na haɗu. Na cika na tumbatsa.
Amma ba hankali ko?
Eh?
A'a. Cewa ne ka san komai nufi ne na Allah, kuma komai na buƙatar shawara. Ka bari sai na yi shawara.
To shikenan yanzu sai yaushe za mu yi?
Sai na huta in na yi shawara zan maka magana.
To shikenan. Yanzu ina za ki tafi?
Ciki zan shiga.
Za ki fara aikin? Ba na so kina aiki, ni na fi so in ga ina yi miki. Kin ce to.
Sai haƙuri ai ya zan wata rana sai labari ai.
Indiyar Najeriya. Allah rin Allah ya miki kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ba zan haukace ba. Karfa in samu matsala.
Ke Badariya, me ya sa miki kin zo kin zauna kina ta kwafa kina ta wannan kwafa, menene yake faruwa?
Na ƙara na kawo miki.
Ƙara kuma, ƙara wato.
Mudi.
Mudi dai.
Eh.
To me mudin ya miki kuma?
Gani ne na kula wannan baƙuwar da aka kawo da take taya Salma aiki wannan faran nan.
Wani ƴar kyakkyawar yarinya?
Inna. Kin san yarinyar nan ko? Badariya kin san muguwar matan nan ta fara bata kwanci. Tana sawa.
Kwance dai.
Kaya take bata iri-iri.
Kuma sai ta karɓi kayan?
Eh, ba wanda ya isa ya hana ta ta sa bata gani ba.
Ye?
Kin ji magana kuwa?
Badariya?
Eh. Ba shi yasa kullum nake gudun towa da itan ba. Da aka ce za a toke gana dage na je saboda na san ɗan ƙauye. Ya zo birni ta ga tana cikin wannan daular. Tunda take bata taɓa kashi a masan tangaran ba. Sai zauna ka dame. Ta zo yanzu ta ga ta wanke 10 ta tsoma 5. Shine ta koma.
Amma fa lalle Badariya idan ta yi haka ko? Ka san Allah? Idan ta yi wasa za mu mai da ita ƙauye.
Ƙauye? Ai in ta yi wasa rabuwa zan da ita har abada duk abin da zai bata miki rai ba na goyon bayansa. Da ranki ya ɓaci wala gara in haka ƙasa in shige. Na san Allah ba zai kona ni ba saboda biyayya ce ne miki ta uwata.
Dan adam kayan Allah.
To ina ai na fi ta kyau.
Alhamdulillah burina zai cika. Burina yanzu zai cika. Akan lokacin da Abbas ya kusa yawa matarsa korar kare. Kin ga Mudi, in Allah ya yarda in abin nan ya tabbata alhamdulillah sai dai ta addu'a. Kuɗi kawai nake so yayi.
Au inda goyon bayan sa kike?
Badariya kenan. Ai goyon baya na ɗaya ma kenan kike faɗa. Ai 100 bisa 100 ana 1000 bisa 1000 ma ni na yi masa goyon baya. La ha'ila illa Muhammadu. Ke da bishu. La ila ke bishu. Rufe mun baki ke? Baki da hankali? Da hankali ki ci arziki ki bar arziki a mazauninsa? Ke wace irin shashashe yarinya ce? Yanzu fa idan ya auren na fa a nan gidan zai zauna. Ba arziki za mu ci ba. Abin da yayansa ya kasa. Gashi zai auri 'yar birni? Kyakkyawa irin wacce tafi yayansa tafi matar wansa ma kyau. To wallahi in gaya miki gaskiya. Idan za ki kwantar da hankalinki ki ci arziki a mazauninsa, ki ci arziki ki bar arziki a mazauninsa, to ki zauna ki ci. In ba haka ba kuwa tuni za ki koma ƙauye. Eh mana.
Ƙarya kike wallahi. A to ko ki kwantar da hankalinki. Tun daga yanzu kake fara 'ya'yan iskanci.
Abin da ya kawo ni wurinka, na zo ne ka bincika min ka gani kan magana aure na da Abbas.
Dalla mu tsawon wuce.
Kin san wace ce?
Ko ma wace ce? Ina ruwana da ita?
Ni da gidan ɗana.
To ɗanka ba shi da tarbiyya.
Mama Abbas ce fa.
What? Munafuka ce sa, namimiya ce.
Kai, ni mama ta ba munafuka ba ce.
Haba Abbas, gaba ɗaya fa ka canza.
Akan Salma zan iya komai.
Babu aure tsakaninki da Abbas.
Uwar mijinki ce wacce kike bani labari a kanta? To ai ban ma san ita bace.
To gaskiya ni da an ta biyo bata kyauta mu.
Ya zaka ce man ba aure tsakanina da Abbas?
Ka karɓa wa Salma 'yancinta a cikin gidan nan. Su kuma ka sa su su koma inda suka fito.
Baki isa ki kafa min sharaɗan yadda innata za ta zauna da ƙanwarki ba kuma a cikin gida.
Yar uwar Salma ɗin nan wannan Habiba, kawai ta zo ta ɗaga hannu za ta mare ni?
Wallahi sai an saki Salma.
Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa, duba halin rayuwa, ba ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi, mecece duniya.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Matar Abbas
ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas,